Gari ya waye, aka zo neman shi, ba a gan shi ba. Akwai katanga a nan, babban katanga ne. Ina da yaro mai suna Adamu, ya hau katangan can, sai ya hangi hannun shi. Yayin da aka kashe shi din ya kwanta a kai, sai aka ɗauki fallen kwano aka ɗora mishi a kan shi. Da ya hange shi, ya sauka a ƙasa da gudu. Nan ne ƙofan ɗakunan da aka ije shi. A nan ne aka sa gawan shi, aka ɗauki fallen kwano aka rufe shi. Ya hurgi da murfin kwanon, yana girgiza shi, "Baba, kakka mutu, baba, ka tashi." Yana buɗe wannan, kawai muka ga yanka haka a wuyan shi.
Marwanatu, yadda aka yi aka samu Marwanatu, lokacin da rikicin ya faru, sai aka sami mazaunin garin wanda su ne suka tantance, suka fitar da mata wanda sun fi ganin masifa a lokaci da wannan abin ya faru. Ta haka aka sami Marwanatu.
Ranar Alhamis, misalin ƙarfe 4:30, yara suka shigo da kuka, gashi can ana faɗa a kasuwa. Mai gidan namu ya shigo, sai ya ce ba faɗa ake yi ba, ɓarayi ne suka shigo. Duk wanda ya zo ya wuce da kuka yana faɗa, gayi can fa ana faɗa a kasuwa. Mai gidanmu yana tara mutane, tunda nan hanya ne, yana musu faɗa, ba faɗa ake yi ba, ɓarayi ne suka shigo. Yaro na ya shigo da baron shi, don na siya musu barika don su riƙa neman na kansu. "Inna, ana faɗa," jikin shi yana rawa, "Inna, na ga an kashe wani." Kawai sai muke hangen wuta na fara tashi nan hakan nan har aka matso kusa da mu, misalin ƙarfe 7 haka na yamma.
Wannan ƙungiya suna ƙoƙari ne su taimaka wa mata wanda suka fuskanci barazana ta wurin rigingimun da ana yi a Kaduna. Waɗannan mata sun gan bala'i, waɗansu ma abin ya zo ya zama kaman suna so su haukace ne. So wannan organization sai ta shiga ciki, a kwantar musu da hankulansu, a canza musu yanayin tunaninsu.
Na shigo cikin gida kenan. Nan duka gida ne. Nan ne ɗakin mai gidanmu. Nan yake zuba hatsin shi idan ya siyo. Rijiya ne, tana noman ciki. To ganin haka nan shine sai aka rufe ta, aka je aka sake haƙa wata, gata can daga gaba. Ba a daɗe ma da yi mata kankare ba wannan rigiman ya faru. Mai gidana Allah ya mishi wadan arziki, sannan kuma mai haƙuri ne. Sannan duk abin da muke buƙata muna samu, don shi ya ce ko ashana kar mu siya mu sa mishi a gidan shi, abin da babu mu faɗa mishi zai yi mana. Kuma shi mai son yaran shi ne su je makaranta. A rayuwan shi komai nashi yana son ya ga yaran shi sun yi karatu ne. Sannan shi manomi ne kuma ɗan kasuwa ne ma'auni. Rayuwar mu ta kasance cikin ƙunci daga ranar da abin da ya faru, musamman lokacin da muka zo muka tsinci gawan shi a gidan nan.
Na farko, an canza tunaninta da kuma yadda tana ganin rayuwa. Aka koya mata abubuwa da za su taimake ta. Likitoci suka je suka duba su, masu sha magani sun sha. Daga nan ma waɗansu an sake an yi referring ɗinsu zuwa waɗansu asibitocin da suka yi bita suka kai wani wuri. An gane cewa sun dawo cikin ayarinsu, sai aka fara koya masu yadda za su yi kasuwanci.
Lokacin da na haɗu da su, lokacin shine rayuwana ta dawo min daidai. Don sun nuna min lungu da saƙo domin in je mu haɗu da abokan zamanmu, mu tabbatar da zaman lafiya. Kuma suna nuna mana yadda za mu yi mu nemi na kanmu, mu kwantar mu wanda irin haka ya faru da shi hankali. Gaskiya na yafe, amma sai dai kawai in na tuna wata rana, amma na yafe gaskiya. Tunda na tabbatar duk mai rai mamaci ne. Ƙaddara kuma na arziki yana samuwa yana ƙarewa. A halin gaskiya, yayin da na ga shi mai gidana, ban ji daɗi ba.
Lokacin da yaro na yake faɗin, "Baba, kar ka mutu, Baba, ka dawo," na yi kuka har na gaji saboda ina tunanin wane ne zai riƙe min yaran nan. A yanzu haka suna nan a hannuna su shida. Na samu an aurar da guda biyu, guda huɗu suna nan a hannuna. Suna hannuna, suna hannun Allah. Karatun ɗaya ne na ɗauki nauyi saboda ba yanda zan yi. Yanzu yana ƙoƙarin ya yi difloma ne a rayuwan shi ko da yaya. Ni kuma ina roƙon Allah ya rufa mana asiri. Ina roƙon Allah, akwai marayu a hannuna, in samu a tallafa ma rayuwansu ko don ilimin, ko da ilimi ne su samu. Mu ɗaga gidan nan mu zauna ko da ɗaki biyu ne, rayuwarmu ya fita a ƙasƙanci.
In har an iya an samu mata 60 an fitar da su daga hali na tashin hankali, har su iya suna tashi daga nan su je Kaduna, su je su saro kaya su dawo.
Sukan koya mana yadda za mu tabbatar da zaman lafiya a garin Kasuwan Magani. Yadda muke yi wurin tabbatar da zaman lafiya, idan abu ya faru sai mu haɗu Musulmi da Kiristan mu tafi mu samu, in Musulmi ne ya same shi, yayin da za mu je mu yi magana muna haɗuwa ne da Musulmi da Kiristan mu je mu kwantar musu da hankali. Ta haka nan yanzu har kasuwanci ya haɗa mu. Ni yanzu akwai wanda ma zan iya aikenta kasuwa, Kiristan ne, ta je ta siyo min kaya, kuma na yadda da ita da abin da ta yi min. In Allah ya yarda.